Maram min adillatil ahkam, kitabul janaiz. Wannan shine darasi na wala Darasi na 41.
Darasi na 41.
Idan an ce aljana'iz, jam'i ne na kalmar jinaza. Jinaza wato da yawa jimin kasra. Idan an ce jinaza kuma, wato mamaci lokacin da yake cikin wato makara kafin a ɗauke shi da ciki. An gane ku? Idan an ce kitabul jana'iz, wato bayani dangane da hukunce-hukuncen jana'iza. To menene alakar kawo wannan a babin da ya shafi kitabul sala? Dan duk abin da ya koro tun bayan magana mai tsawo, magana ce da take dangantaka da sallah. To shine malamai ke cewa cikin hukunce-hukuncen da suke da alaka wato ainihin da jana'iza akwai sallah, dan haka sai aka kawo kitabul jana'iza nan gurin. Cikin hukunce-hukuncen da ke da alaka da jana'iza akwai maganar sallah. مالك عن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: اكثروا ذكر هادم اللذات الموت. رواه الترمذي والنسائي وصححه ابن حبان. Hadisi na farko a wannan babi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: aksiru zikra hadimil lazzat, ku rinka yawan tuna ko ambatan mai rushe jin daɗi. Al-maut wato ita ce mutuwa. Ku rinka yawan tuna ambata ko tunanin abin da ke rushe dukkan wani jin daɗi a rayuwar ɗan adam shine mutuwa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka kuma Imam Nasa'i, Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, amma bincike ya nuna hadisi ne da'ifi. An gane ko? Hadisi ne da'ifi. Sai dai maganar tuna mutuwa da kuma cewa mutum ya rinka yi masa tanadi, wannan dalilai na shari'a da dama sun nuna haka a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fadan Allah ta'ala: kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa ma al-hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da fadan sa: aina ma takunu yudrikum al-maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Dukkan waɗannan da waɗansu su ayoyi ne da ke nuna a rinka tuna mutuwa a kuma rinka yin tattali domin ta. Ha kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun nuna haka. To abin da ake nufi da tunanin mutuwa shine wato makasudi dan mutum ya kyautata maganganunsa da ayyukansa. Amfanin tuna mutuwa, dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin wadansu hadisai: ku rinka ziyartar kaburbura, domin ziyartar kaburbura na tuna muku mutuwa. Na tuna wa ɗan adam cewa haka shi ma za a kawo shi a saka shi cikin wannan rami. Duk sarautarsa, duk iliminsa, duk dukiyar shi. Ba wani daga cikin masoyanka, ƴaƴa ko mata ko abokanai, ba wani cikin masoyanki, ƴaƴanki ko ƙawayenki ko abokanai ko makwabta da zai iya maka kara ta minti 5 lokacin da za a binne ka, ya ce a binne ku sai. Babu ko akwai? To idan ka tuna cikin kai kaɗai za a saka a nan gurin, babu wani wanda ya sai tsaya maka, babu abin da zai sa ka tsira san imaninka da aikinka na gari. To sai ga mutum ya kyautata aikinsa kuma ya kyautata maganganunsa. Wannan shine makasudin tuna mutuwa ɗin. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: لا يتمنين احدكم الموت لضر نزل به، فان كان لابد متمنيا فليقل: اللهم احيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Wannan sun mukaddima ne na mutuwa wannan hadisa. Ta iya Ubangiji da Allah ya jarrabe ka da wata cuta ko ya jarrabe ki da wata cuta. Cutar da za ta tsananta har mutum ya bambace ma gara ma ya mutu ya huta. To menene ladabin da musulunci ya dabaibaye ka da shi a matsayin ka na musulmi yayin da wata cuta ta zo ta kici ta kicin yewa? Me ya kamata ka zama? Yaya ya kamata ka kasance a kai? Musulunci bai ƙyale ka haka sakaka ba. Wanda ba musulmi ba shine kawai sai ya shiga kansa. Sai yadda yake to, amma musulmi sai tsarin da musulunci yake. Anas dan Malik yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yatamanna yanna ahadukum al-mauta, kada ɗayan ku ya goraci mutuwa, li dhurrin nazala bihi, dan wata cuta da ta sauka a kansa. Fa in kana la budda mutamanniyan, in tilas ne ma ba makawa abin yayi tsanani har sai mutum ya gwammace gara ma ya mutu. Bal yaqul, to ga abin da zai ce: Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar nan za ta zama mafi alheri, wa tawaffani ma kanat al-wafatu khairan li, ka karɓi rayuwata matuƙar mutuwar nan za ta zama mafi alheri. Kaga a cikin nan akwai ladabi, ka mika al'amari zuwa ga Ubangiji. Kai baka roki mutuwa ba, dan ta iya yiwa.
Baka san me zaka tarar ba. Kai baka roki rayuwa ba dan baka san me amfanin ta ba rayuwar aurenka, sai ka fawwala al'amari zuwa ga Ubangiji ya zabar ma ɗaya daga cikin al'amura guda biyu mafiya alheri. Ai abun guda biyu ne, ko dai mutuwa ko rayuwa, ba wani abu na uku wanda ke tsaka tsakiya. To sai ka roki Allah alkhairin rayuwa in ita za ta zama alkhairi din, ka roki shi alkhairin mutuwa in ita za ta zama alkhairi din. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu babban sa Abba yana cikin cuta, cuta ta yi masa tsanani har yana cewa ya Allah ka rayuwa ta huta. Sai manzon Allah ya ammu la tamanna al-maut, ka dina gurin mutuwa, ya ce domin kai ɗaya daga cikin mutum biyu ne, in ma dai kai aikin alkhairi kake to ai maka jinkiri a tsara ma rayuwa dan alkhairin ya tsara yawa shi kuma ka alkhairi saboda mutuwa. In ma ko mummunan aiki kake yi to ai maka jinkiri ka samu daman tuba da istighfari shi ya fi maka alkhairi saboda ka mutu. Ba ga ba ne ba? To wannan shine zaɓin shari'a. A ce kenan yana daga cikin ladabin musulunci, idan kana cikin cuta sai ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi alkhairi cikin al'amura guda biyu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa an Buraidah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن يموت بأرق الجبين. وانا حديث an karɓo shi daga Buraida. Buraida shine Buraida ibn al-Husayb ibn Abdullah ibn al-Harith ibn al-Harith Abu Abdullah al-Sulami, sahabi ne mai babban matsayi. Buraida ibn al-Husayb yake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: al-mu'minu yamutu bi araq al-jabin. Mu'mini, al-mu'minu yamutu bi araq al-jabin, shi mu'mini yana mutuwa ne da jibin goshi ko da gumin goshinsa. Wannan hadisi wato cikin marwaitansa akwai as-salasa, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i, wa sahaha Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi, haka ko yake hadisi ne tabbatacce sahihi. Shi Buraida ibn al-Husayb ya faɗi wannan hadisi ne a garin Khurasan, can cikin ƙasar Rasha. Lokacin da ya je can, wanda kuma sai kamu da rashin lafiya, sai ya je duba shi, yana kwance lilis dab da mutuwa, sai ga wani irin gumi na ketowa akan goshinsa. Sai ya tuna wannan hadisi, sai ke cewa kara bauta na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na cewa mummuni na mutuwa da jikin goshi. To da wannan hadisi ko malamai ke kafa hujja cewa akwai alamatu husnul khatima, wato alamomi da ke nuna kyakkyawan cikawa, irin waɗanda in sun faru za a kyautata zato ga wani cewa ya cika kyakkyawan cikawa. Daga cikin su akwai gumin goshi, a goshin ka ya rinka gumi lokacin da ka zo mutuwa. To sai malamai suke fassara guda biyu, mai ake nufi da gumin goshi din? Harafin da yake ne gumi. Sai wajen suka fassara gumin goshi cewa saboda mummuni idan ya zo mutuwa, Ubangiji ta'ala na jarrabarsa da radadin ciwon da ke damunsa, ba dan komai ba, dan wannan radadin ciwon ya kankare masa ƙananan zunuban da ya a rayuwarsa, ya kasance lokacin da za a zare ransa an gama kankare dukkan wato wani zunubi ne saboda radadin ciwo, ciwon kai ne, zazzaɓi ne, ciwon ciki ne, da sauran dangogin cuta, sai a jarabe shi da tsananin cutar wanda har za ta sa goshinsa ya rinka fitar da gumi. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce fassara wanda ba ta buƙatar tawili, ita ce mafi dacewa dan abin da Buraida ibn al-Husayb yayi izina da shi kenan. Waɗansu malaman na fassara gumin goshi cewa shine wahalhalu na rayuwa ko wahalhalu na takalif a shar'iyya, yi kaza bar kaza da Allah ya dora mutum abu ne mai wahala. To mummuni baya gushewa yana wannan har ya mutu. Duk da wahalar sallah baya sakaci da ita, duk da wahalar zakka, duk da wahalar kaza, duk da radadin zunubi, amma ya gwammace ya rabu da shi ba dan koyar ba dan ya samu tsira gobe kiyama. Amma dai fassara farko ita ce da dacewa. An gane ko? وعن ابي سعيد وابي هريره رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: لقنوا موتاكم لا اله الا الله. لقنوا موتاكم لا اله الا الله. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laqinu mautakum, ku lakantawa mamatanku kalmar la ilaha illallah, wato kalmar la ilaha illallah. An gane ko? Abinda ake nufi da laqinu daga at-talqin ne. Talqin kuma shine in faɗa abu dan kamar mai tafi, ko in faɗa in ce kamar mai tafi. Idan na zo na ce la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah, to zan ce na yi maka talqinin kalmar shahada. An fahimta ko? Wato talqini dai baya tabbatuwa Sai da ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu, ɗaya makusanciyar ma'ana, ɗaya ta nesa ce. Makusanciyar ma'ana in ce da kai ce kaza, to na maka talqinin kaza kenan. Ma'anarsa ta biyu, wato in zo ina yi ko da ban ce ce ba, amma ina maimaitawa domin ka maimaita din, to ina ɗaukan wannan ma'ana. To sai dai ma'anar farko ta zama zahiri. Laqinu mautakum la ilaha illallah. Mauta jam'i ne na me? Mai matacce kenan. To ta yaya za a yi kalakana mutumin da ya mutu la ilaha illallah? Sai zan to me ma'anarsa? Gabanin mutuwarsa. Ashe kenan mutumin da bai kai mutuwa ba, matuƙar alamu sun bayyana na an fara fitar da rai, ya halatta a larabci a ce masa ne matacce. Dan in ba haka ba, dan manzo Allah zai ce lakinu mautaku? Ka ko san zaka faɗa ne lokacin da rai a cikin sa, dai an zare rai sai ka zo ka ce la ilaha illallah, ba ya zama lagau ba, bai da amfani kenan. Lokacin da yake da rai ne zaka faɗa. Sai waɗansu malaman suka ce a mauta din jam'i ne na mayyit. Lafazin mayyit kuwa mutumin da zai mutu amma bai kai ga mutuwa ba. Mauta sai zanto jam'in su kenan. An gane ko? Da akwai mace tsakanin mayyit da mayyit. Mayyit ba tare da wato ainihin shadda akan yawon ba, wato mataccen da ya riga ya mutu. Mayyit wanda zai iya mutuwa amma yanzu da ransa. Da haka Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Kai zaka mutu, su ma za su mutu. Kaga mayyitun wanda zai mutu, dan a lokacin bai riga ya mutu ba. Wa innahum mayyitun kuma su ma za su mutu. An fahimta ko? Amma da an ce mai ba tare da shadda akan ya'un ba, da sai zanto ma'anar su shine mai matacce. Shine nake cewa a ya sa'ili tafsira maitin wa mayyitin fadunaka qad fassartu ma kunta tasalu wa ma kana za ruhin fadhalika mayyitun wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu. Yace kai matambayina dangane da bambanci da ke tsakanin kalmar mai da mayyit, zo ga fassarar abin da ka tambaya. Yace duk abin da yake da rai sai a ce masa mayyit, ba a cewa mai sai abin da an ɗauke shi za a kai shi makabarta, wato ya riga ya mutu kenan. Lakinu mautakum la ilaha illallah, ku yi ku rinka faɗawa mutanen da ke dab da mutuwa, ku rinka musu tarkinin kalmar shahada su faɗe ta. An gane ko? Wannan a nan riwayan ta tsaya, amma a wata riwayan ta Ibn Hibban akwai daɗin kalmar man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah inda al-maut dakhala al-janna. Wanda sai ce dukkan wanda ya kasance ƙarshen zancensa lokacin mutuwa shine la ilaha illallah dakhala al-jannata, zai shiga aljanna yawman min ad-dahr, ko da ayi ne ɗaya ne na ƙarshe ya faɗe da ya mutu zai shiga aljanna. Wa in asabahu ma asabahu qabla zalika, ko da ya aikata abin da ya aikata na zunubi kafin wannan ranar. Wato wannan kenan sai zanto faɗin la ilaha illallah ga mutumin da yake dab da mutuwa alama ce daga cikin alamomi na husnul khatima, wato kyakkyawar cikawa. A duk ƙarshen abin da mutum ya faɗa shine ne la ilaha illallah. To kamar yadda na faɗa tun farko, waɗansu malamai suka ce za ka samu fashin ka rinka ce masa sai la ilaha illallah, ya faɗa sai la ilaha illallah. Idan ya faɗa sai ka shiru. Idan wata hira ta shiga haka sai ka sake umartar shi sai la ilaha illallah har a je a ta sa'a ita ce ƙarshen abin da ya faɗa. Waɗansu malaman suka ce a'a, za ka yi taimaitawa ne a gaban sa la ilaha illallah har a sa'a ce ma ya tafa ya faɗa. Amma zancen farko shi fi inganci cewa za ka ce shi tunda annabi ya ce lakinu ya zo da kenan fi'il amri. Kuma a aikace lokacin da Abu Talib bai da lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je dubo shi, da ya je dubo shi sai yake cewa da shi ya ammu kullu ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Yace ya kai bakwana sai la ilaha illallah kalma ɗaya in sai abu kare ta gaban Allah. Ashe tun da za a ce ce wato yanzu ne kenan ana iya cewa mutum ya ce dike tun daga annabi ya ce dike, duk da cewa shi ne za mu ya faɗe ta ba kan bai rabauta ba, bai za mu ya faɗe ta ba. An fahimta ko? Ga mai gudun da annabi ya je dubo shi, wani saurayi yana yawan annabi hidima, ya rashin lafiya sai annabi ya je dubo shi. Da ya je dubo shi sai ka faɗi kalmar shahada ka rabauta. Sai saurayin ne ya kalli mahaifinsa sai kalli annabi. Annabi na cewa faɗi kalmar shahada ka rabauta, sai kalli mahaifinsa sai kalli annabi. Sai mahaifinsa ya ce ajib Abul Qasim, an sawa baban al-Qasim. Sai yaron ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Sai annabi ya tashi kar ka ɗaya rigar sai na cewa alhamdulillahi alladhi najjahu minan nar. Yabo ya tabbata ga Allah da ya samar da shi daga wuta. A ce ka gane cewa mutum ya ce dan ga annabi ya cewa wani ya ce. Da haka ne mustahabi ne ga majiyaci, mustahabi ne ga mai aikin na musulmi ne musulmi mace ko namiji, idan ya zama lafiya na cikin halin kaka na kayi ya umarce shi da faɗin wannan. Idan ya faɗa shi ya dace da kyakkyawan cikawa. Kai da kace ya faɗa din lokacin da ya faɗa kuma kana da lada.
Dan kai kira zuwa ga mafi zama aikin alkhairi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Wala tastawi al-hasanatu wala sayyi'a. Wa alaikum assalam.
Nan ga mai aikin nasu ne ya iya faɗa wa mutum ko da ba shi ne ko da
A ko da ba musulmi ba ne ba sai masa sallan musulunci a nan gurin ba sai ba sai ce la ilaha illallah kai da ka musulunta. Abinda mutum zai ce masa kenan, domin da yake ce la ilaha illallah kila ya faɗe ta bai ma san cewa wannan kalmar da ita ake shiga musulunci ba, kila ya faɗe ta bai san ma'anarta ba. To faɗin abu ba tare da ka san ma'anarsa ba ai ba za a baka lada ko zunubi ba, tunda baka yi wani abu ne gobe. Amma yayin da ka faɗa abu ka san me yake nufi kuma ka nufaci wannan ma'anar a zuci, to shine za a yi maka hukunci da shi. Da haka duk mutumin da zai shiga musulunci, ka kar ku ga cewa larabawa da yanzu za su shiga musulunci annabi ba sai ya tsaya musu sharhin kalmar shahada ba, ta buƙatar haka dan larabcin harshen su ne. Amma yanzu duk wanda ba balarabe ba, duk ba ajami kai har wadansu daga cikin larabawa suka zo za su shiga musulunci, yana da kyau ka faɗa musu me ma'anar la ilaha illallah take nufi. Ka yi da wannan ma'anar, eh to furta ta da baki, shi ke na zama musulmi. Ina ba ta fahimta. Ka ji ma'anar la ilaha illallah abu guda biyu ta kunsa. Abu na farko, kore dukkan dangin bauta daga kowa sai Allah. Abu na biyu, ba a karɓar samfurin bauta a wurin kowa sai a wurin manzon Allah. Bangaren da guda biyu kenan. Bangaren farko la ilaha illallah, ɓangare na biyu Muhammadu Rasulullah. Yadda ba a bautar kowa sai Allah, haka ba a yi wa kowa biyayya kuma sai manzon Allah. Ka yadda da haka, yayin da kake ba za ka bauta kowa ba sai Allah, ba kai ba bautar gunki, ba kai ba bautar kabari, ba kai ba bautar komai, dukkan ka yadda, eh yadda. To yayin da kai da Allah za ka wa bauta, tsarin bautar nan ba yadda kake so ba, ba yadda ake a gidanku ba, ba yadda ake a garinku ko kabilar ka ba, sai yadda manzon Allah ya koyar. Ka yadda da wannan? Eh na yadda da wannan. Kalmar shahada ta tabbata kenan. Sai kawai furta da bai, to shi kenan ya musulunta. Amma ga lokacin da mutumin da bai san ma'anar ba sai la ilaha illallah, la ilaha illallah, bai ma san me yake ba. Bayan mun shiga ya tafi shi ma da kan shi ni ma ba sani ba, kawai na ga an ce la ilaha illallah ni ma na faɗa. Wannan ba ta samar da shi komai ba.
Assalamu alaikum. Malam, dan wajen na ji kai ta bayani wajen wanda ya rasuwa.
Ina zuwa. Na ina jinka.
Wato a nan ba buƙatar a kawo na yawanci kana cewa a wannan la ilaha illallah. A nan wajen da ya rasuwa.
Saboda ne?
Kaga na ina cewa la ilaha illallah.
Ko ku tare karanta tukuna.
Kamar hadisin da aka karanta cewa manzo Allah ya ce ya ce la ilaha illallah.
Eh.
To a cikin ban ka ambata.
Sai manzo Allah bai faɗi ba, bai faɗi Muhammad Rasulullah ba. Amma dole sai da zai yi wa mutum kira Allah kadai. Amma manzo Allah ya take ta ne da an ce kira kamar zan ce karanta Fatiha, sai ka zo ka ce Fatiha kai shiru. Zai yi haka? A ga ba zai yi ba. Me nake nufi da karanta Fatiha? Sura sananniya a cikin Alqur'ani mai ayoyi guda nawa? Wanda take farawa da alhamdu da kare da me? Wannan Qur'ani shi nake nufi. Amma ba sana ce karanta alhamdulillahi rabbil alamin wali har zuwa ƙarshe ba, ba haka da gidan larabci dake. Yayin da aka kawo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tana ciki ko da ba furta ta ba. Da haka wani lokacin Qur'ani zai kawo ta ba tare da ya furta Muhammadu rasulullah ba. Ba na jin zaka samu wani cikin Qur'ani inda aka kawo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a jere tare. Ko dai a kawo Muhammadu rasulullah kadai, a kawo la ilaha illallah wani wurin gaba shi kadai. Ina ba da ka fahimta. Allah ce faman yakfur bi taguti wa yu'min, shikenan bai ce ba kuma yu'min bi rasulillah. Amma tare da haka sai ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lan tisama la huwa kafara bi tagut. Al kufr bi tagut kuma shine la ilaha. An gane ko? To al iman billah kuma shine illa Allah.
Sannan malam ma da ta
Ban ji ba.
Shin yanzu zan mutu ya lalace da zai lafiya ko da ya
Eh.
don wannan ma da ta
Sai ga aka ga tasu mutum musulmi sai su san ladabin musulunci na jiya. Kuma abin da ya kamata akwai haƙuri, abin da ya kamata shine ko da wani lokaci wato mukan samu nisa da juna tsakanin masu karantar da addini da kuma waɗanda suke bin wani tsari na rayuwa daban ko kasuwanci ko boko da sauransu. Kaga dukkan ma'aikatan jiya ya kamata misali idan muna da masallacin juma'a mu san cewa daga cikin mahalarta wannan masallaci ma'aikatan jiya nawa ne, ma'aikatan banki nawa ne, suwaye ɗan kasuwan mu, suwaye kaza ɗin mu. Dan duk lokacin da wani abu ya dace da tsarin aikin su a dinga tsara musu wata lakka ko wata semina ta musamman. Yanzu misali idan aka ce ƙungiya ta addinin musulunci ko izala ko Jama'atu Nasril Islam ko dukkan wata ƙungiya da take tsaye tsayin daka wajen aikin addinin musulunci da ce gashi a dukkan wato shekara wato duk bayan wata uku za ta tsara wata semina ta musamman dangane da aikin jiya a musulunci. A aikawa dukkan ma'aikatan aikin jiya musulunci za su halarta ko za su halarta ba? Ana akalla cikin 100 ka ce mutum 50 su halarta ba kasiri ba ko mutum 40 ne ba a tsara musu ga yadda musulunci yake. To amma ban fahimta wannan tsarin ba.
Sai dai mutum ya dan tafka kaɗan a masallaci lokacin da zausayi ya sa ya ci, ba ya zo ba ne dan ya ji ba. Ba haka ba ne ba? To wannan duk wannan ayyuka ne da ya kamata mu sa cikin jadawalin ayyukan mu na yau da gobe. Idan suka yi abu bisa ga kuskure, kar mu zarge su. Sai yanzu da aka ba su dama ba na su yi wannan koyarwa ba ne da musulunci. Duk wanda kaga yayi, to dama shi kansa yana da tarbiyya ta musulunci ko sha'awar koyon addini a karan kansa, amma ba tsarin aikin niyya ba ne aka koyar da shi haka. Ina fatan kun fahimta. Kowane ɓangare na rayuwa ya kamata ya zanto yan uwan musulmi muna kan haskaka musu hanya yaya za su fahimce shi, yadda za su kwatanta musulunci a ciki. Ina wannan fitila ta mutu, amma akwai fitilar bai idan akwai mai kana sai kunna ta.
Akwai ɗan ƙarin bayani a batun cewa sukan zage mutum da wannan labule a kafin ya mutu, ba kafin ya mutu ba ne, in sun kafin su zage shi da sun tabbatar da ya mutu sun ne suka kange.
Sai.
Amma lokacin da suke yake da ransa sukan yi yawo kai wajen su ga sun samu kariyarsa ko rayuwarsa.
Eh.
Sai ya cika ne sannan sukan zage shi da wannan kewayen nan.
Haka.
Shi ne waɗansu.
Ala kulli halin dai kuma dai ne dai tabbataccen abu dai shine mu kula duk ba da shari'a ta koya mana. Eh. Wa alaikum salam.
Malam ne dangane da wannan bayani da kai akan la ilaha illallah.
Eh.
To idan ina so in gane bambanci wajen idan mutum na ikama ko kiran sallah aka zo a kwaikwaye shi. To a can ƙarshe ya zo da la ilaha illallah. To shin ya zo faɗin wannan zai ce la ilaha illallah ɗin ne ya taƙaita a kai, ko kuma nan ma zai ce la ilaha illallah? Ya zai iya karantawa da wannan bayani.
Ya zai karasa?
Kuma shi ne malam da ke
Kiran sallah shari'a ta ladabtar da kai da waɗansu lafuzza wanda da su za ka yi amfani gurgurdan yadda shari'a take, ba rage ba ƙari. Da haka idan shari'a ba ta ce ka kara kaza ba, idan ka kara kaza ya zama kai bid'a kenan. Ka fahimta ko? Da haka ba za ka kara ba. Daidai da shari'a ta dakatar da kai akan wannan, a nan za ka tsaya, ba rage ba ƙari. Wannan shine gaskiyar zance.
Su kuma wannan kamar wasu wani sukan ce kada a ce masa ya furta ɗin, ko su kuma da mai kasan da dogara misali. Kan da ta kawo kuɗi.
Duk abin da suka dogara kiyasi ne. Suna cewa wai idan ka ce da shi, wai lokacin da ake cewa mutum ce la ilaha illallah, a lokacin shaitan kuma na zuwa da sai masa ka zama bai hude ko ka zama banasare. Kaga wannan ba nasi ba ne na shari'a tabbatacce tabbatar da haka. Ko kuma suka cewa ai gudun kar radin ciwo ya sa yi fushi ya ce kai ni ba zan faɗa ba. To ya zanto yaki wato kalmar shahada da kuma karkar rayuwarsa. Da haka suka ce kenan ba za a faɗa masa da baki ba a ce la ilaha illallah. To amma kaga idan hadisi ya riga ya tabbata, ba a aiki da wani kiyasi. An fahimta da kyau ko? Ko ya haƙuri haka. Wa an Ma'qil ibn Yasar, haka ne ko? Wa an Ma'qil ibn Yasar radiyallahu an, wa an Ma'qil ibn Yasar radiyallahu an, haka ne ko? Ha. Wa an Ma'qil ibn Yasar أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا على موتاكم ياسين. An kai wannan hadisi daga Ma'qil ibn Yasar. Ma'qil ibn Yasar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: iqra'u ala mautakum yasin, ku karantawa mamatanku yasin. Ma'ana yan uwanku da suke dab da mutuwa, ku rinka karanta musu surat yasin saboda su dace da albarkan wannan sura. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka rawaito, wa sahahahu Ibn Hibban, Ibn Hibban kuma ya rawaito, sai dai hadisi da da'ifi. An gane ko? Maganar karanta mu wani surat yasin wannan bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Ummi Salama radiyallahu anha qalat: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره فأغمضه، ثم قال: إن الروح إذا قبضت تبعه البصر. فضج ناس من أهله، فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون. ثم قال: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين وافتح له في قبره ونور له فيه واخلقه في عقبه. An karɓo wannan hadisi daga Ummu Salma, Allah ta kare ta a gare ta. Ummu Salma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wurin Abu Salama, mijinta kenan. Wa qad shukka basaru, a lokacin nan an riga an lulluɓe gidansa. An gane ko? Ma'ana waɗansu kuma suka ce shukka basaruhu, an riga an zazzare idansa. Shukka a wannan riwaya. A wata riwaya shakka basaruhu, idanunsa sun riga sun buɗe. Wato daidai lokacin da za a zare ransa kenan. Sauran mutum idan lokacin za a zare shi, idan sana buɗuwa, kamar yadda bayanin hadisi ya zo. Fa aghmadahu, sai annabi ya riƙe masa idan. Thumma qala, sannan ya ce: inna ruha idza qubida ittaba'ahu al-basar.
Yayin da aka karɓare daga jikin dan adam, ittaba'ahu al-basar, sai ido ya bi shi da kallo. Yayin da aka zare rai aka yi sama da shi, sai ido ya bi shi da kallo haka har ya zo idan sai tsaya haka. A wannan lokacin zare idan ba kallo ne na irada ba, idan ne shi da kansa ya tafi, ba mai idan ba ne ya juye da shi. Kun gane da kyau? Fadajja nasun min ahli, sai waɗansu cikin iyalan wanda ya mutu suka farke da kururuwa da kuka. Fa kana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su: la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kar ku yadda ku yi wa kawunan ku addu'a sai ta alkhairi. Me yake nufi da kar ku yi wa kawunan ku addu'a? Kar ku yadda ku fito wata magana dangane da mamacin nan naku sai magana ta alkhairi. Fa innal mala'ikata tu'minu ala ma taqulun, domin mala'iku sukan ce amin kan duk abin da kuka faɗa. Idan kuka ce Allah jikan wani, Allah masa gafara, Allah rahamce shi, mala'iku za su ce amin. Idan kuka ce Allah wadaran wani, Allah yayi kaza, Allah yayi kaza, haka dai mala'iku za su ce amin. Fa innal mala'ikata tu'minu ala ma taqulun. Thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah kai gafara ga Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaukaka darajarsa cikin waɗanda aka shirya, wafsah lahu fi qabrihi, ka yalwata masa kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ka haskaka masa kabarinsa, wa akhlifhu fi aklihi, ka zama halifansa a cikin zurriyarsa. Ma'ana ka kula masa zurriyarsa, ka jibinci nauyin zurriyarsa ko da bayan mutuwarsa. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito. Abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi na hukunce hukunce, farko dai kada jiyar madiyanci tun lokacin da baya da lafiya dama zaka ce da shi qul la ilaha illallah. Yana cikin wannan mun riga mun karanta tun baya ko. Bayan da haka zaka ladabtar da shi shi kanshi da addu'a. In zaka yi addu'a to ga abin da zaka ce: ya Allah rayar da ni in rayuwa za ta zama alkhairi, ya Allah karɓar na in mutuwa za ta zama alkhairi. Sannan kuma daga cikin abin da zaka yi, ana ɗauke ransa, wato kai ƙoƙarin rufe idansa. Da lokacin da ake zare rai, ido na bin rai, to lokacin da sai ka rufe idansa, da ka rufe kuma zai rufu. An gane ku? Mun fahimci wannan cikin wannan hadisi, annabi na zuwa fa azuma ba sai ya rufe idansa. Kuma baya da haka, farkon abin da zaka furtawa daga bakin ka shine addu'a ta alkhairi. An gane ku? Duk iyalan gidan ka zanto ka ba su wannan tarbiyya. A maimakon su ji takaici, wannan ji takaici kowa dole ne nake mutu ya ji babu daɗi, amma dai su ribaci wannan lokacin daga mutuwa lokacin addu'a ya fara. Kuna fata an fahimta. Daga lokacin da mutum ya mutu, ko an zo an yi wanka ko ba a yi wanka ba, ko an yi sallah ko ba riga aka yi kafani ba, lokacin addu'a ya fara, baya karewa daga nan har illa ma sha Allah. Kaga ba iyakance addu'a da wuri daban, wuri daban, wuri daban. Daga lokacin zaka ci gaba da masa da addu'a. Kuma yana daga cikin wannan ladabi, dukkan alkhairi ya kamata kai masa addu'a ta alkhairi, dan a lokacin abin da mutane ke faɗa mala'iku na cewa an fahimta ko? Kuma gashi nan take kafin annabi ce a zo a yi masa wanka, a yi masa sallah, a nemo da kafani aika, nan take ya fara masa addu'a: Allahumma ighfir li Abi Salma an warfa darajatahu fil mahdiyin wa ftah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa akhlihu fi aqibihi. Ka zo ba addu'ar annabi ba ta bar wani dangin alkhairi na duniya da lahira ba sai da shiga cikin gaba cikin kalmomi kaɗan. Aghfir li Abi Salma, ighfir li Abi Salma, dukkan zunubin sa a gafarta masa. Warfa darajatahu fil mahdiyyin, bayan an shiga aljanna ba kai nan farko ba ɗauke darajarsa. Wasu fi kabari, kafin a jika akwai zaman kabari, a yalwata masa kabarin sa. Bayan kabarin yayi faɗi kuma haka kaji wani wallahu fi me zai faru idan ya bar iyalinsa? Allah ka zai masa halifa cikin iyalinsa. Wai zai maka addu'a cikin ƙananan kalmomi in ba manzo Allah sallallahu alaihi wannan, in ba manzo Allah sallallahu alaihi. Duk tunanin mai tunani ko fasaha mai fasaha bai kamar Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Allah ya mai da shi abin koyi, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Da wata addu'a ce wadda bata dace da sunna ba, sai ka cika shafin takarda biyu ko uku ba ta tattara dangin alkhairi irin yadda wannan addu'a ta tara ba. Shi yasa yana daga cikin tsarin aikin sunna ka gan shi babu yawa amma albarkar tana da yawa. Saboda daga bakin mafi fasaha masu fasaha yake shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin munin bid'a ga aikin da yawa ke amma kuma shi. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي سجي ببرج حبرة، متفق عليه. An karɓo daga Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, tace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cika, sujjiya, an lulluɓe shi, daga at-tasjiya ne, ma'ana at-tasjiya suka ce abu ko lulluɓe shi. Sujjiya, an lulluɓe shi, bubirdin, da wani tufafi, hibara, mai zane. Burj, an gane ko, wato tufafi ne wanda yake da layi layi, wanda ke hibara shi kuma zane a jikinsa akwai launin da ba nashi ba.
Bambanci tsakanin bur da ibara, shi bur zai iya zantowa launi launi ɗaya ne amma da zane haka ko da layi a jiki. Ai yana iya yiwa haka ko farin yadi amma da zane a jiki, shi zanen ba wai ya ta bamban ne da launin ba. An gane ko? Yawa, amma abin da yake shi bara akwai zanen da yake latsi wanda yake ba na asalin yadin ba. Ina fata an fahimta. Wato dai yana daga cikin abin da za a yi wa mamaci bayan abin da muka ambata a baya, an rufe idansa, an yi masa addu'a, sai a ɗauki wani mayafi a rufe shi da shi. Saboda me? Dan aikin da ke gaba a lokacin nan shine a je a sanar da makwabta, a sanar da mutane dan a samu taron wanda za su zo su yi masa sallah, a kira waɗanda ya cancanta su zo su yi masa wanka, a samo da kafa ne in bai riga ya tanade shi ba, in yana da shi a je shi kenan. Duk kafin a zo a yi magana wanka to dama mustahabi ne a lallabe mutum kar a barka a buɗe. Wannan daga cikin karramawar musulunci game da musulmi, ko da bayan mutuwarsa gashi ana karrama shi, a lallabe shi. Saboda da zaran mutum ya mutu galibi aka samu canjuwar yanayin, dan kowane lokaci na jikin mutum ya riga ya kunce gaba ɗaya, ya yi saka bai da daɗin gani. Sannan ganin sa a zahiri na ƙara tayar da hankali gawa iyalansa kenan da yan uwansa duk wanda za su gani, da ƙara firgita su da kaɗa su. To a lokacin sai a sa a rufe mutum dan a fitar shi a karrama shi. Da a lokacin baya yawa kansa komai, baki na iya budewa, yawo na iya fita, majina na iya fita da sauransu, amma idan yana da kaga an fitar shi an karrama shi kenan. Ladabin musulunci kenan. An fahimta ko? Kamar yadda aka yi wa maza ta suna ga ya riga an fitar shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito. Wa anha, an karbo daga Aisha, anna Aba Bakr radiyallahu anhu qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ba'da mawti. Haka kuma ya tabbata daga Aisha cewa sayyidina Abubakar ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan mutuwa. Wato wannan kenan na nuna halaccin sumbatar mutum ko da bayan mutuwarsa. Haka ne ko ba kawai? Abubakar Siddiq lokacin da Annabi ya cika, lokacin da Annabi ya rasu, Abubakar ba cikin garin Madina, yana wani gidan gonarsa a can bayan garin Madina, ba da labarin me ke faruwa. Da ya shigo gari ya samu gari cikin wannan hali, ko ina alamun cewa ba lafiya ba, labari ya zai masa cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika. Amma ga Umar can ya tara mutane a masallaci ya ce kar wanda ya kara cewa Annabi ya mutu, duk wanda ya ce Annabi ya mutu sai ya kulle masa kai. Da sayyidina Abubakar yanzu sai ya ƙyale wannan taron da ake na hargowar can, sai ya tafi ya je ya samu tabbacin annabin ya cika. Yana zuwa ɗakin Aisha, an riga Allah da annabi da wannan mayafi, sai ya daga ya gaishe, da ya gaishe ya tabbatar ya cika, ya ce lallai na tabbatar Ubangiji ta'ala ba zai tara maka mutuwa biyu ba, ta farko kayi da ba kai babu wata mutuwa kuma har abada. Sannan ya sumbace shi ya fito, ya tabbatar ya mutu kenan. Da ya fito sai ya shigo masallaci, Umar da wannan abin da din ya hana mutane magana don an yi mai sai na Abubakar, Umar na cewa Abubakar zauna, Abubakar ya ƙyale shi, zauna, Abubakar ya ƙyale shi. Sai ya hau mimbarin da Annabi ke abin nan kutuba. Yana hawa ya buɗe da kutubatul haja, yana buɗe da kutubatul haja, kowa na sauraron sa. Yace to ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. ثم تلا قوله تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Har zuwa ƙarshen aya. Yana karanta wannan aya kamar mutane ba su taɓa jin ta ba sai ranar. Kowa sai ya ta maimaita ta. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sannan duk daga lokacin aka yi ijma'i lalle annabi ya cika. Da wannan fatawa kowa kuma ya riga ya sallama. To shine sabanin farko da aka fara yi. Shin annabi ya cika ko bai cika ba? Shine sabanin farko da musulmi suka taɓa yi bayan annabi ya bar duniya. To sai aka zo kan saɓani na biyu, shine kan maganan wato ainihin halifanci, waye zai zama shugaba. Don a lokacin nan ba riga an binne annabi ba, saboda muhimmancin shugabanci a musulunci. Waɗansu suka ce mutanen Madina suka ce nasu, mutanen Makka suka ce nasu, aka yi tai aka yi tai sannan aka tabbatar da Abubakar. Bayan riga an tabbatar da Abubakar, sai magana kuma kan cewa to yanzu ai sai a zo a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka. Da suka zo za a masa wanka, to ya za a yi? A kwaɓe tufafin sa ko kar a kwaɓe tufafin sa, a yi masa tufafin sa a jiki. Nan gurin ma wani abu ya zo aka warware wannan. Sannan aka zo a ina za a binne shi, a kai shi cikin mimbarin sa a binne shi ko a kai shi baki. Sannan Abubakar ya kawo hadisi cewa ya ga kaza, aka warware wannan, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. Kowane saɓani ya zo sukan yi ƙoƙarin su mai da shi zuwa ga nassi na Qur'ani ko hadisin manzon Allah dan su warware matsalar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Game da kana mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Menene ingancin magana da ake cewa sun sauƙi ɗin nan?
Bayanin zai zo nan gaba. Eh, bayanin zai zo nan gaba insha Allah ta'ala. Ina da akwai hadisin da zai zo nan kana gaba.
To kuma na ji malam game da faɗin la ilaha illallah, menene dangantakar da kuma a sa idan hadara a yawan yau qala inni islam?
Eh.
To game da wannan magana gargara da kuma wannan magana.
Maganar cewa hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an, wannan ana magana ne ga mutumin da bai ce na tuba ba sai da ya kai gargara. Algargara kuma shine lokacin da an zo zare rai har ya zo makogaro. To mutum ko ya faɗi kalmar shahada lokacin ba ta da amfani. Amma mutumin da rai da jikinsa ba riga an matso ta zuwa makogaro ba, kamar kace ba kalmar shahada ya faɗa za ta amfani. Saboda haka ba cin karo da juna tsakanin hadisan cewa ku ce wa mamaci ya ce la ilaha illallah lokacin da yake Dauda mutuwa, da kuma ayat da ke nuna cewa ba a karɓan tuban mutum in bai tuba sai da mutuwa ta zo masa. Dan wancan mutuwa ta zo masa ya kai wata gargara kenan. Dan annabi ya ce ana gafarta wa kowane ɗayan ku ma lam yughayyir matuƙar bai kai gargara ba. Gargara kuma shine ne ya kawo makogaro. Ina fatan ka fahimta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sai kuma na ganin kamar da shekar da ke idan an kawo magana ta wajen suna ya kawo abu. Haka akwai al'adu wanda mutane suke magana wa ne. Wanda malam ya kuma daga cikin na ganin yana da kyau daga ɗan taɓa mai irin wannan, don wasu in an taɓa da sai ga abun kamar ina musu zafi a cikin yankin, kuma ana wani suka da su ana kuma da su na ganin ina da kuma da
To Allah ya taimaka. Ka san lokacin da kake darasi abubuwan da kake so ka faɗa suna da yawa. Imam Malik kuma yana cewa ba duk abin da ka sani zaka faɗa ba. Wani abin ka faɗa wani kuma dole ka wuce, ba zai iya yawa ba. Dai idan ka tsaya haka kullum kila hadisi dai za a yi kofi. To wannan kowanne dai darasi ya bi ta kansa gwargwadon hali za a faɗa. Ku ya haƙuri haka mu ci gaba. Wa ana fi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قال نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nafsul mu'min, ran mu'mini mu'allaqatun bidaini, tana rataye da bakin sa hatta yuqda anhu, sai an biya masa. Me ake nufi da tana rataye? Ma'ana ransa tana nan a rataye, ba za a kai ta zuwa ga alkhairin da ya kamata a kai ta ba, ta fara mutum moriyarsa har sai an biya wa mutum baki in ya mutu da baki a kansa. An fahimta da kyau? Har sai an biya wa mutum baki. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, Imam Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, wa hasanahu Imam Tirmidhi fi hadisi ne haka. Haka Ibn Majah ya rawaito, haka Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi ne sahihi. Wato abin da wannan hadisi ke nuna wa wato wajibcin biya wa mamaci baki. Yana daga cikin abu da ake yi na farko farko bayan mutuwar mutum a tabbatar suwa suke bin sa baki. Kai yana daga cikin abin da ya kamata shi kansa mutum ya yi kafin ya kai ga mutuwa, ya tabbatar ya yi wasiki a biya masa baki. Mahaifin Jabir dan Abdullahi, ana wace gari za a yaƙin Uhud, da daddare ya kira Jabir ya ce masa da shi ina tsammanin gobe ina cikin gawar farko a yaƙin Uhud, haka nake ji a jikina. Dan haka a duniyar nan in na mutu yanzu ban bar wani abu ba mafi mahimmanci a wurina sai kai. Yace sai fa rayuwar manzon Allah ta fi komai tsada a wurina, kai ɗin nan kai ne ka fi komai kima bayan manzon Allah wurina. Yake cewa dan haka ka kula da ƴan uwanka, dan ya bar masa ƴan mata guda shida dukkanin sa ne. Yace ka kula da su ƙwarai da gaske, ka tsaya tsayin daka wajen tarbiyyar su. Yace sannan ka biya mun abin da yake kaina na baki, ana bi na kaza, ana bi na kaza, ana bi na kaza. Shikenan ko aka waye gari ya tafi yaki, ya zanto cikin wanda suka yi shahada a wannan yaƙin. Jabir ya bincika nawa ake bin sa, aka ce ana bin sa wutuki 30 na dabino. Ya je gaba ɗaya gonan dabino sai da ya tattaro dabino bai kai wannan wutuki 30 ba, ya zo faɗa manzon Allah. Shi tashi hankali ya same ga bashin mahaifina ga shi kuma abin da zan biya ina ganin ba zai kai ba. Manzon Allah ce yaushe kai alkawali da masu biya? Yace gobe. Yace to in sun zo ka kira wani. Kira wani ya ce ina dabino? Ya tattara dabino wuri guda. Sai annabi ya zauna a gabar inda aka daura dabino, ya ce auna musu. Wanda ya zo auna masa, wanda ya zo auna masa. Dabino yana da yadda yake. Kowa aka auna masa ya ce akwai saura, ya ce babu saura. Yace yanzu dai akwai wata mace ta yi da'awar tana bin mahaifina dinari 2 amma bata kawo shaida ba. Annabi ce ba ta da gaske take yi, ba ta ƙarya. Ya gama biyan bashi gaba ɗaya. Yana da matuƙar muhimmanci biyan bashi. Duk wanda ya mutu da bashi a kansa akwai darasi. Lokacin da wani sahabi ya mutu aka zo za a yi masa sallah, annabi ya ce a ku je ku yi masa sallah, ba zan biya ku. Ana bin sa da kuke ana bin sa bashin ka yake to ba zan yi masa sallah, ku je ku yi masa sallah. Sai Abu Qatada al-Ansari ya ce ma'aikin Allah na ji nauyi zan biya masa. Yace zaka biya masa? Yace zan biya masa. Zaka biya masa? Zaka biya masa? Har da uku ya ce eh. Yace to shi kenan mu je a yi masa sallah. Aka je aka masa sallah. Aka waye gari annabi game da Abu Qatada ya ce ya ka biya bashin ne ta hawa manzo Allah je nan kuma ka je muka binne. Aka sake wadansu kwanaki ka biya masa bashi? Yace ina da niyya. Ka biya masa bashi da nan? Sai ya ce eh na biya tun jiya. Ya tambaye shi wata gona ya ce na biya tun jiya. Yace yanzu kenan fata ta fara yin sanyi sanyi daga azabar da ake masa. Kai dinari 2 ne, dinari 2.
Na ga wanda suka ci miliyoyin banki ba adadi suka yi zaman. Ina ga wanda suka ɗauki dukiyar ƙasa ba adadi suka yi zaman su. Kuɗin jiha, kuɗin karamar hukuma, kuɗin NEPA, kuɗin Niger, kuɗin wajeje, duk an cinye gaba ɗaya. Dinari biyu ce yanzu ne fatar ta fara sanyi sanyi daga hukumar da ake masa. Da haka yana daga cikin abin da sahabbai ba sa yin sakaci da shi, kowa zo mutuwa ya san da baki zai faɗa iyalinsa, ku biya mun bayan na mutu. Shi zai ƙoƙari ga ya kafin yanzu yana biya kira ce ku biya mun. Har sai da ta kai annabi na cewa kai duk wanda ya mutu daga yau ya kasance ya bar dukiya, to dukiyarsa ta iyalin. Duk wanda ya mutu ya bar ƴaƴa ba mai kula da su, ya ce to mu za mu kula da su. Duk wanda ya mutu da bashi ya ce ya zo mu za a zo mu za mu biya masa. Malamai suka ce kenan ya zama wajibi ga Imam, shugaban kasa, gwamnan jiha, shugaban karamar hukuma, duk talakawan ka wanda ya mutu da bashi. Wannan muna magana a tsarin musulunci kenan. Dan kasancewa sauran tsare-tsare cike cike da zalunci. Musulunci ne ke cike da adalci. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. A musulunci in ka mutu gwamnati za ta biya maka. Ka'idar kenan, haka manzo Allah ya ba da shela, haka halifofi suka yi bayan sa. Saboda baki ba ƙaramin abu ba ne ba. Da haka yana daga cikin ladabin mara lafiya musulmi ya tabbatar ya biya baki, ko Allah kalli yayi wasiya da abiya kafin ya kai ga mutuwa. Ya maza ya rattaba takarda a rubuce, ana bina kaza, ana bina kaza, ana bina kaza, ya sa hannu a kai ya rubuta dai. Sai ma da hali ya samar da shaidu, saboda ko da bayan mutu yan uwansa su biya masa. Ko da za a riga ana yi su biya masa ya fi alkhairi sama da ya je lahira ba biya ba. Allah ya kyauta. Wa alaikum salam.
To mana ta ke yiwuwa mutum ya tana da wasu manya-manya daga cikin bashi da ya biya. Amma kuma wasu wanda ake kan suna biya na mai ba zai iya sanin suwa ne masu jan ya mace da kuma san kuɗin abin da ake da ba.
Duk bashin da kake jin ana binka amma ka manta suwa suke binka, ko ka manta amount din adadin kuɗin da ake binka, to za ka kuɓuta da shi ta fuska biyu. Fuska ta farko, ka fitar da kuɗin da kake jin lalle ya kai haka. Idan kana tsammanin kila 2,000 ne, kila 2,500, sai ka fitar da 3,000, ka tabbatar kai ne ka biya kenan. To idan ka fitar da wannan kuma baka san kowaye ba, ka manta waye kake wannan bashin nashi, sai ka bayar sadaka a madadin shi a bashi lada. Ina ba da ka fahimta. To wannan shi kenan ka riga ka kuɓutar da wannan bashi. Kuma amfanin dama kar ka samu wannan mantuwar na nawa ne wane ne, shi yasa musulunci yake ku rubuta. Idza tadayantum bidanni la ajalin musamman faktubu wa yaktub bainakum katibun bil adl. Kaga daga cikin tsarin kiran musulunci a rubuta, saboda ba za a zo ana cewa wane ne ba ko nawa ne in yana rubuce.
Salamu alaikum.
Na.
Wala, da bashi da kake kamar shi, kai kiyasin da kai biya.
Eh. Eh.
To kuma dai ana nan ana nan dai ka ga mutum ya zo daga baya.
Sai mutumin ya zo bayan ka biya ya ce ni ne nake binka kaza da kaza, sai ka ɗauki kuɗin ka baki, sadakar wancan ta zama taka. Za ka cewa ai na yi maka sadaka.
Ana wato, ya yana kamar da wancan malam ya gaba.
Cewa me?
Cewa kana iya samun mutum ana jin su ba. Amma wannan karon kuma irin na kamata ne. Na yawa sai dai irin wani wanda da a lokacin irin haka. Amma a lokacin ya zama mutum. A yi wani kawo irin wannan lokaci shi kansa bai san yau ya ci ba. Wanda dama ya zama yin duka. Da ya irin wannan daga kan aure ba sai ba. To ya irin wannan kuma ya tabbatar na irin wannan yaya.
Sai ba bambanci da wancan. A ba wani bambanci, za ka fitar da abin da ka riga ka san cewa lalle ba zai wuce haka ba. Yanzu duk abin da kake kokwantar 2,000 ne ko 3,000, sai ka fitar da 4,000, kokwantar zai saura? To ai cewa ba ta canjawa kenan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce fil ladhi saqata an rahilatihi famata, dangane da mutumin nan da ya fado daga kan dabbarsa famata sai ya mutu. An gane ko? Yace iksiluhu bima'in wa sidrin, ku je ku yi masa wanka da ruwa da kuma wato ainihin magarya, wa kaffinuhu fi thawbayhi, ku yi masa likafani da tufafinsa guda biyu. Wani mutum ne ana tsayawan Arfa cikin aikin haji, yana bayan raƙumarsa, ba abin da ke jikinsa sai tufafinsa guda biyu, izar da rida. Izar wato wanda ake daurawa a kugu, rida wanda ake sagalawa a kan kafaɗu. Lokacin da ya fado sai manzo Allah sun ce iksiluhu bima'in wa sidr, ku je ku ɗauki ruwa da magariya ku yi masa wanka da shi, wa kaffinuhu fi thawbayhi, ku yi masa likafani cikin tufafinsa guda biyu. Wa Wato wannan na nuna mutumin da ya mutu yayin da yake cikin harama da aikin haji ko umara ba a yi masa likafani da komai sai da me tufafin nan nasa guda biyu, ba a ƙara wani abu a kai. A cikin wani hadisin annabi ya ƙara cewa wala tuhannituhu, kar ku sa turare jikin tufafin nasa, wala tukhammiru ra'sahu, kar ku ce za ku suturce kansa, ku bar kansa a buɗe yadda mai aikin hajji dama yake kansa a buɗe. A wata riwaya ma ce wala tumisuhu tiban, kar ku shafa turare a jikinsa, fa inna Allaha yab'athuhu yawm al-qiyamati mulabbiyan. Allah zai tafi shi gobe kiyama yana mai talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Haka Allah zai tafi shi gobe kiyama. Wannan yana daga cikin falalar mutumin da ya mutu wato ainihin da ihrami a jikinsa, yana cuɗanye da aikin haji ko umara, wannan shine hukuncinsa. An gane ko? Wato za a masa likafani da tufafinsa guda biyu. To cewa iksiruhu bima'in wa sidrin, ai masa wanka da ruwa da kuma wato ainihin magarya. Ita magarya din su mutan da suna da salo guda uku don yin amfani da ita. Ko dai bayan an tara ruwan a daro ko a kwami ko a bokiti, sai a ɗauko ganyen a sa, sai a karkada a karkada a karkada, yawan karkadawa zai sa ya kumfa. To wannan kumfan sai ta taimaka wajen fitar da datti daga cikin dan adam. Idan an yi haka yayi. Waɗansu kuma sukan ɗauki ruwan su sukan ɗauki kai ganyen su sa cikin ruwa su tafasa. Idan aka tafasa ta farfasuwa zai sa ya ne ya yi kumfa. Bayan an sauke ya huce, shi ma sai a amfani da shi. Haka yana an yayi. Waɗansu kuma sukan ɗauki ganyen su haka ne su dandake shi. Idan suka dandake sai su garwaya shi da ruwan sai su yi wa mutum wanka da shi. Duk sai wannan a matsayin wani abu ne mai fitar da datti, irin yanzu ka iya yin da sabulu. Ba bambanci tsakanin wancan. Wancan magarya ne, shi ne sabulun sa a wancan lokacin. Yanzu kuma idan kai da wani sabulu duk ba kai laifi ba. To da wannan waɗansu malamai ke kafa hujja cewa a ce ruwa idan wani abu wanda yake mai tsarki ya takudu da shi ya garwaye da shi baya kwacewa wannan ruwan tsarki a ce masa ba sahur ba ne ba. Yana nan tahir ne mutahhir. Dan ba da haka ba da annabi ba zai ce aiwa mutum wanka bima'in wa sidrin ba. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan daga cikin babbar hujja kan malaman da ke kafa hujja da wannan. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi.
Assalamu alaikum.
Na.
Mutum zai iya za a iya tura kuma kowace na wanda za a wanke gawa.
Dai duk sabulu ko iri. Dai da kakan bayyana omo na ce eh, wani da an ce wani ce sallah ya ce eh, Premier Joy. Kowane irin sinadari da zai fitar da datti. Kowane irin sinadari, kar ma ka ba shi suna, matuƙar sinadari ne na fitar da datti. Magana ta riga ta kare. Wa alaikum salam.
Malam, daga baya aka masa ruwa wanda suke ba ba sabulu da
A daure yake ba, akwai ruwaya da ta nuna haka. Bayan an sa wannan a iya sa ruwa daure shi, saboda aka bar jikin da wannan sansan ai ba zai dadan kama ba ko sa masa likafani.
Ɗaurewar malam ko kuma ainihin
Eh?
Ɗaurewa ne za a yi kuma wanka ne kuma za a
A to shi wankan ma na gawa wala siffa shari'a ta sanar da mata. Imam Malik ibn Anas ya faɗa cikin wasa ya ce ba wata siffa da shari'a ta kadan ne ka da shi, ka wanke ka kawai ya kai. Cikin wasa. An gane? Ko ta ina. Ina iya ga annabi ya nuna siffa da take ita ce mafi jikiya, amma ba dan dole ne a yi ta ba, bayanin ta kuma zai zo nan gaba. وعن عائشة رضي الله عنها قالت لما أرادوا غسل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قالوا والله ما ندري نجرد رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نجرد موتانا أم لا. الحديث رواه أحمد وأبو داود وهو حديث صحيح. An karɓo daga Aisha tace lokacin da sahabbai suka yi nufin ruwa annabi wanka sallallahu alaihi wasallam kalu sai suka ce wallahi ma nadri, to wallahi ba mu sani ba, nujarridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin za mu tsare da annabi kama nujarridu mautana, kamar yadda muke tsare da mu mutum idan za mu yi mutum wanka mu kwabe masa tufafin sa amla ko ba za mu yi haka ba. A nan gurin Ibn Hajar ya tsaya. Amma yayin da suka yi wannan sabanin, wadansu suka ce a bar shi da tufafinsa, wadansu suka ce a cire masa tufafinsa. Suna nan haka sai Ubangiji ta Allah ya dora musu bacci. Da ya dora musu bacci sai suka ji wani mai kira yayi kira da babban murya wanda ba su san ko wane ne ba. Yace iktilu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thiyabuhu, ku wanke shi da tufafinsa a jikinsa. Suka farka gaba ɗaya, kowa ce ga abin da ji, kowa ce ga abin da ji. Sai suka wanke shi da tufafinsa a jikinsa. Ina fata an fahimta. To wannan hadisi ta fuskar riwaya hadisi ne sahihi, ba da wani suka akai. Amma mataninsa wato akwai matsaloli da dama da ka iya tasowa ƙarƙashin matanin hadisin. Da haka wadanda suke ta akwai dan wanda ya musu wannan maganar wane ne? Mala'ika ne? Sai zan to kamar wani sabon sako kenan bayan annabi ya bar duniya. Aljani ne? To aljani ko dan me zai sai magana da maganar aljani, sai aiki da maganar aljani. Annabi Khadr ne kamar yadda suka faɗa, Khadr kuma bisa ga zance mafi inganci ya riga ya mutu.
Amma dan yan musamman zuwa ya suna cewa yana yawo a duniya, yana zuwa inda ake zikiri. A gaskiya wannan hira ne marasa abin nan. Allah ya riga ya karɓi rayuwarsa, an gane ko? Ba ka iya tabbatar da ga wani mutum yana da rai sai wanda shari'a musulunci ta tabbatar da nasi. Amma duk wannan ba haka ba, sai zan to faɗa kai kawai da baki, ba nasi ne ya tabbatar maka ba, nasi kuma dole sai ya zama sahihi. An gane ko? A taƙaice da sahabbai gaba ɗaya a wannan lokaci sun yi ijma'i wajen siwa annabi sallallahu alaihi wasallam wanka, a yi masa wanka da tufafin a jikinsa. Waɗanda suka jibanci nauyin wankansa kuma suna daga cikin Ahlul Bait ɗinsa, wato Ali bin Abi Talib da Fadl ibn Abbas da wane da a cikin sa akwai wannan Zaid kuma abin nan Usama ibn Zaid da wane ne su suka hado wajen su biyar dai suka yi masa wanka da tufafin sa a jikinsa suna zuba ruwa a jikinsa haka sallallahu alaihi wasallam.
Ta shiga mata mala. Sannan za ci an kula kana wasu ilhami kenan misali.
To shine wato a gaskiya akwai abin nan mun ta tattauna kan wannan matsalar ne da yan uwa da dama masu wa'azi da karantarwa, amma da dan daga cikin malaman mu ni dai har yanzu bincike na da yake ƙarshe ba kanta. Idan ka ce a musu ilhama to ni dai kawai zahiri sai ka zaɓe sun yi jima'i akan rayuwar wannan, amma wannan na cewa an yi musu magana nan waye ya musu magana? Hadisi kuma ya inganta, baka da maka ce bai faru ba. Ta fuskar riwaya baya da kuka, amma waye ya musu magana nan magana ce. Inda annabi ta an yi magana ai baka isa ka tambaya ka ce waye masa magana ba, amma tunda wani sahabi ne aka magana ka kana da maka ce waye masa magana ba wanda zai ce tambaya da kai ga rashin kunya. Ina fatan kun fahimta da kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar misali wajen karaitarwa, malaman suna suka nuna idan mata ta mutu sai kai mata wanka, ko in mijin ya mutu mata ta mara wanka, ta masa wanka.
Eh.
To a nan za ta iya karaitar da shi ko shi ya karaitar da ita, wanda kuma ba ajinabiya ne ba gare ta, shi kuma sai da tufafi a jiki misali.
Ha, ko da mace za ta yi wa mijinta wanka ko miji yawa ko ma duk wanda za ka yi wa wanka, ai ba ce dama ka tsaitar da shi ba kai da kai ka bar shi tsirarar. Za ka cire dukkan tufafin da ke jikinsa wanda suke dinkakku, wannan baya hana ka lallabe inda al'aurar take da wani zani. Ko da za ka wanke jikinsa kuma kada hannunka ya tsamfar da al'aurarsa, ka sa wani tsumma ko wata safar hannu, kuma ba ce da ka kwaye ta haka ba, ta ƙarƙashin zani za ka wanke ta haka. Ka fahimci wannan? Amma Allah sallallahu alaihi wasallam da jikin suka zuba ruwan kawai cikin haka. Ka fahimci wannan? To kaga wancan daban wannan daban. Ko da waye za ka yi wa wanka ba a baka damar ka buɗe al'aurar ka kallon al'aurar ba, don saboda kallon al'aura ta wannan fuskar ko da tsakanin miji da mata ne yanzu bayan ya riga mutu hukunci ya dan samu canji da sauransu. To da haka sai mutum ya suturci al'aurar sai dai ya shafi sai dai ta ƙarƙashin zane ya wanke. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت دخل علينا النبي صلى الله عليه وآله وسلم ونحن نغسل ابنته. أم عطية على قالت دا أجريتا sai manzon Allah ya zo wurin mu wa nahnu nughsilu ibnatahu, muna yawa ɗansa wanka. Wata yadda ga waɗansu malaman suka ce Zainab, waɗansu suka ce Ruqayya, amma galibi sun tafi kan Zainab kamar da a iya fahimta har da cikin waɗansu ruwaya. Fakala sai annabi ce igsilnaha salasa, ku wanke ta sau uku, aw khamsan ko sau biyar, aw akthara min zalika ko sama da haka. Wannan ba kayyade wa mutane ne ba kaifiya. Tace ko sau uku ko sau biyar ko sama da haka. In ra'aytun zalika, in har kuna ganin hakan ya dace. Ma'ana dai wanka an danganta zuwa ga mai yin wankan, abin da ake so gusar da datti daga jikin mutum. In wanki dai shikenan, in ya kai uku shikenan, in sai da kai biyar duk shikenan. In ra'aytun zalika, in kun ga hakan, za ku wannan wanka ne bima'in wa sidrin, da ruwa da kuma wato ainihin magarya. Waja'alna fil akhirati kafuran, a wankin ƙarshe ku sa kafur. Kowa ya san kafur ai, abin nan mai kanshi wanda ake sura wajen yan koli ko aw shay'an min kafur, ko wani abu na kafur a cikin me kenan, a cikin ruwan ya zanto shi ne ƙarshen ruwan da aka sa a jiki don saboda me kanshi. Eh, dan haka dare ba ina shi ba, dan shi ma kanshi ne da shi, dan makasudin shi ne kanshin. Na
Kafin sai namun nan yana wani.
ko dole abu mai kanshi ne. Eh, an gane ko? Yace falamma faragna azannahu, yayin da muka kammala wanke ta azannahu sai muka sanar da shi annabi. Daga al'azan ne bi ma'ana al'ilam, sanar da abu. Fa alqa ilaina hikwahu, sai ya jeho mana da izar dinsa, wato zanin da yake daura ko shine al-hikwu da yawa ha'un kasra ko al-haqwu da yawa ha'un fataha, duk wanda kai a larabci yayi. Fa alqa ilaina hikwahu, sai ya jeho mana da wato izar dinsa. Fa kala ya ce ashirnaha iyyahu, ku yi mata tufafin ciki da shi. Abin da ake nufi da shi'ar, dukkan tufafin ciki da yake bin jiki, kamar sun gure ana ce mata ne shi'ar. Abin da yake nufi in kun zo mata likkafani, wannan farjallan ku sa shi a jikinta sannan ku sa likkafanin daga baya.
Wato annabi ya bata wannan saboda abin da ya taba jikinsa a yi masa likafani da shi saboda albarkar jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Dan ta dace da albarkar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya, ibda'na bi mayaminha, in kun zo wankan ku fara da damanta, wa mawadi alwudu'i, da kuma wuraren alwala, gaban alwala, min halin jikinta. Wato idan kun zo wankan uku ne za ku yi, biyar ne, sama da haka ne kun ga ya dace, to dai ku fara daga ɓangaren dama. Mutum yana kwanci dama a ringine, sai a fara da dama, sannan ɓangaren hagu. Sannan da ke ku fara da dama, sai kuma da gaban alwala. Gaban alwala kuma sanannu ne, so ne hannaye da fuska da kuma kafa. An gane ko? Wa fi lafz lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, ita Umma Afiya ce fa gafarna sha'raha thalathata qurun, sai muka tuka gashin kanta wato kulli uku. Abdafiratu a larabci shine irin kullin gashi guda ɗaya gida, idan aka wani kuma ya zama basir, idan aka wani kuma ya zama basir kenan. Sai fa zafarna sha'raha, sai muka kulla, muka tufka gashin kanta salasata qurunin, kulli uku, fa alqainaha khalfaha, sai muka jefa su gaba ɗaya kulli uku a gadon bayan. Sun Laraba suna dogon gashi, mu yanzu idan wani ya kulla guda ba ai baya da yawan da har za a jefa a baya. Amma an samu da mai wannan gashin haka za a yi ta, haka shine dace da sunna. In ba a samu mai wannan gashin da yawa ba, ita ma dai za a kwance wannan kitsan a tufka shi ne gida uku, gida uku, a tufka nan, a tufka nan, a tufka nan, shikenan. In yana da yawa a jefa shi gadon baya, sannan a sa cikin kafani, ba da yawa kuma haka shikenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Nan da yawa malam ya ce ma ga mara cewa a yi wa mace wanka kawai a wuri ne.
Sai.
Kuma wannan hadisin da ya bai da kusan da za a yi wa.
Wannan bai fayyace sifa ba, kawai yana magana in za a fara, a fara da dama. Wannan ko ka iya fahimta sa ko ba ka wannan hadisin ba, tunda annabi yujibu ta yamun fi kulli shay. Ka fahimta ko? Na'am.
Malam, wannan kenan yana nuna mana kenan ko cewa duk lokacin da za a yi wa gawa ka iya da jiki sai an warware kitan.
Ya yana so a kalore.
An kuma yanzu malam yana ɗaukar lokaci kamar irin gashin.
To ɗaukar lokaci idan sunna ce aya duk ɗaukar lokacin sa ba za ka yi ba. Ginin kabari a ƙasa mai kwakwa ba yana ɗaukar lokaci ba. Za a gina ko ba za a gina ba? To mutum ɗaukar lokaci kawai ka ba abin da sunna ta ce. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاثة أثواب. عائشة take cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam likafani fi thalathati aswab, cikin tufafi guda uku, biyudin farare, sahuliyatin, wanda aka kawo su daga garin da ake kira Sahul a can ƙasar Yaman, min kursu, tufafin kuma na auduga ne, kwatin ne. An fahimta ko? Wato wannan ne ke nunawa idan an tashi yin likafani ana yi da tufafi guda uku. Dan mafificin abu shine abin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba zai zaɓar wa annabinsa ba wani abu ba sai abin da ya zama sun shine mafi. To an yi wa annabi likafani da tufafi guda uku. To wannan tufafi guda uku yaya suke? Waɗansu suka ce shine da riga da rawani da ko babban zane guda ɗaya. Rigar ka san yadda ake yin rigar mamaci, ba hannu ake mata ba, za a buɗe wuyan riga ne kawai a sa, da kuma rawani da za a masa kansa, sai kuma babban zanen da za a rufe shi gaba ɗaya. Ba zama guda uku kenan ba? Haka wani ya faɗa, kamar Abdullahi bin Umar ne ko Abdullahi bin Amr bin al-As, cikin su da na mata ɗaya daga cikin su. Waɗansu kuma suka ce a dukkan su zane ne guda uku za a yi, zannuwa ne guda uku. Mafi girman su shi za a fara shimfiɗawa a ƙasa, sannan mai yi masa wajen girma a shimfiɗa shi akan wannan ɗayan, sannan ƙaramin su kuma a shimfiɗa shi shine na ƙarshen shimfiɗawa, sai a ɗauko mutum sai a saki, kaga sai a ninke shi da wannan ƙaramin, ba haka ba ne ba? Sai a ɗauko ɗayan kuma ba, sai a ninke shi sai ya rufe har inda wancan ƙaramin ya rufe gaba ɗaya, sai a ɗauko na ƙarshen sai a lulluɓe shi da shi gaba ɗaya kawai sai a kai shi gaba ɗaya. Wannan shine dace da sunna. Shi guda bakwai ɗin nan hadisin bai ne. Akwai hadisin da yake ayi guda nawa? Bakwai. Da riga da rawani da wace da haka ne gaba ɗaya guda uku nan da shine dace da sunna.
Nawa.
Na'am.
Malam, shi ƙaramin kalli zai zama
Dama za a yi gurgure da zai rufe gawa gaba ɗaya, kar a ce ƙarami ka ɗauka dan filin haka, wanda shi kansa ya isa ya rufe gawar. Daga nan mai masa kuma ya dan tsaya shi girma, dan saboda za a rufe gawar da shi wannan dan kuma ya rufe har wancan. Ka fahimta? Daga nan na uku kuma ya tsaya shi girma tun da zai rufe su har gaba ɗaya, dan an daɗin rufewa ne kawai gaba ɗaya. Idan duk ta kure ba a samu koyo ba, sai tufafi ɗaya aka masa, tufafi ɗaya ya wadatar. Dan ga wani sahabi yayi shahada, an zo ma za a rufe abin nan, Mus'ab bin Umair.
A yaƙin Uhud an zo za a yi masa da kafanin ma ba komai sai zanen sa guda ɗaya a jikinsa. Idan an ja wajen kansa sai kafafun su fito, idan an ja wajen kafafun su sai kansa su fito. Sai annabi ce ku ja ku rufe kan ƙyale kafafun haka. Haka ƙyale kafafun haka wata kamar annabi ya sa ganyen abin da ya sa sannan aka rufe shi haka. An fahimta ko? Dan ana yi da abin da ya sa. Eh?
Kamar babban zane ne an kewaye shi da uku ba.
Ba haka shari'a ta ce kai ba. Kamar yadda shari'a ta ce kai shi kenan. Idan babban zan aka yanka gida uku sai ki yankuwa. Dukkan waɗannan al'amura wato shari'a tana yin su dan a nuna mai da shari'a take karrama mutum musulmi ko da bayan mutuwarsa. Ka duba duk abubuwan da aka zano baya, duk wannan gata ne fa ga mutum ko da bayan mutuwarsa. Sannan wajen wanka ɗin nan malam ya kawo mana hadisan wanka, amma bai yi maganar hadisan da suke nuna waye mafi cancanta wajen wanka ba. Sannan da irin ladan da ke cikin wanka, duk wannan akwai hadisai da ke nuna haka. Mafi cancanta wajen yin wanka shine iyalin gidanka. Mace na iya wanke mijinta, miji na iya wanke matarsa. Abin da ke nuna mace na iya wanke mijinta, wato Fatima bintu Umais, ai Asma bintu Umais, matar Ja'far bin Abi Talib. Bayan Ja'far ya mutu Abubakar ya aure ta, bayan Abubakar ya mutu Ali bin Abi Talib ya aure ta. Manyan sahabbai guda uku duk suka aure ta, kuma kowa ya aure ta. Asma bintu Umais lokacin da sayyidina Abubakar ya mutu ita ta masa wanka, ita da kansa ta yi masa wanka. Bayan ta gama masa wanka ta fito cikin sahabbai ta ce to gashi yau ana tsananin sanyi, gashi da azumi a bakina, shin dole sai na yi wanka kuma bayan na maka? Suka ce mata ba dole ba ne ba. Ita ta yi wannan saboda hadisin annabi da ke cewa dukkan wanda ya wuce wanka to shi ma ya wanka, wanda kuma ya ne ya ɗauke shi shi kuma ya alwala. To sai take jin wancan hadisin wajen shi nuna wata sahabbai suka ce ai ba wajen shi ba ne, musabanci ne, kina jin tsananin sanyi ne zaki je kin yi wanka ba sai kin yi ba. Kaga ta wankewa mijinta. Aisha take cewa da a ce za a da kuma yadda wani yayi wa annabi wanka ba sai mu matansa, amma nan sai aka muka saka muka ƙyale su suka sa Ali suka wanke da mu za mu masa wanka. Kaga ya nuna halacci kenan. An gane ko? Sannan har annabi na faɗa ma Aisha cewa in dai har kika mutu kafin na to ba wanda zai miki wanka sai ko nan da dalilin kan cewa miji na wanke mata, mata tana wanke miji. Daga nan sai dangi makusanta bayan in ba ma warta ba sun yi ba samu juna sun wanke juna ba, dangi wanda suka fi kowa kusanci idan suka yi wannan wanka su suka fi dacewa, saboda dan adam yana cikin tufafi ba wanda ya san me a jikinsa, sai ranar wanka za a iya ganewa. To kaga dangi na kusa ko da sun ga wani abu na aibi jikin dan uwansu bayar wasu ba za su je su tona kai. Amma wanda yake ba na kusa ba tanta more, duk lokacin da ya wanke gawa bayan kwana biyu kuka masa tsiya zai ce kuma da wanke nan wanku ba gashi na ganshi da kaza jikinsa ba. To wannan to nan filin shi ne shari'a ba ta buƙata. Shi yasa mai yin wanka ya zama mai addini mai tsoron Allah ko da cikin dangi kenan, saboda duk abin da ya gani na wani abu na muni ba zai faɗa ba, na alkhairi kuma zai iya faɗa, dan alkhairi dan ka faɗa shi babu komai. An fahimta ko? Saboda duk wannan da ne da shari'a ta ladabtar da mutane da Aisha take cewa salatu aswabin bidin sahuliyatin min kursuf laysa fiha qamisun wala imama. Kaga Aisha ta tabbatar cikin tufafin nan guda uku babu riga babu rawani, dukkan su zannuwa ne guda uku aka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama likafani da su. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala lamma tuwfiya Abdullah ibn Ubay جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أعطني قميصك أكفنه فيه فأعطاه إياه متفق عليه. Lokacin da Abdullahi bin Ubay shugaban munafikai din na Madina ya mutu, ja ibnuhu ila Rasulillah, ɗansa Abdullahi wanda shi kuma yana cikin sahabbai, sai ya zo wurin manzon Allah fa kana ya ce da shi a atini qamisaka ukaffinhu fihi, ba ni tufafin kan yi masa likafani da shi, fa atahu iyahu, annabi ya baki aka masa likafani da shi. Karin bayani kan wannan hadisi gobe insha Allah za mu tashi akan sa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Ba wanda suke da alaka da karatun nan, da haka ina baiwa masu so haƙuri kai idan za mu yi tambaya mu rinka yin wanda suke da alaka da karatun dan mu cike kila abubuwan da mu riga mun faɗa cikin karatu ba. Alaikum salam.
Wannan magana mun ba shi kai.
Eh.
Kamar yanzu ga irin gwamnati da muke da ita. Sai a ce an ciyo muku bashi don saboda a gyara muku ruwa ko wani abu. Da kasance kai ka yadda kan kani ba da an muku bashi.
To yanzu ya yi na kan
Irin wannan baki da gwamnati take ciyowa dan ta yi waɗansu ayyuka baya hawa kan ɗaiɗaikun al'ummar ƙasa. Nauyi ne na su waɗanda suke cikin lamarin gudanar da gwamnati. Dan saboda akwai duk galibin su zalunci ne.
Ana cutar mutane, za su karɓi bashin ma bai shigo ƙasar ba. Ya ci akawun din su. Sun raba a su dora mutane ɗauki. Da haka dan mutum ya mutu da wannan ba a cewa daidai yake da wanda ya karɓi bashi da fi sabilillahi tsakaninka da wani mutum. Kai wanda ba kai ya karɓo ba. Karɓo maka akai, da haka ba kan kai ke ba. Ubangiji bai zai maka hukuma kan irin wannan bashin ba. Inda bashi ne da yake cike da zalunci, bashi ne kuma da yake cike da riba da ruwa wanda kaga ba ka'idar musulunci aka bi wajen karɓar shi ba, ko ba tabbacin ma ya zo ƙasar. Kai baka amfana da komai a cikin sa ba.
Wasu suka ce wani.
Eh, waɗannan da suka ciwo bashin suka cinye su ne za su faɗa gobe kiyama, su za su yi bayani.
Salamu alaikum.
Na.
Ana da ba game da mamaci da mutumin da ya mutu, ya halatta mutum ya masa sadaka auren ka ne ko iyaye ko kuma da wani aboki haka mutum ya masa sadaka da abinci ko ya sadaka da abinci ko kuɗi da kakan
Shi mamaci mafi tsadar abin da ake masa addu'a, ita kuma addu'a kowane mutum na iya masa, cikin dangi ko cikin abokanan arziki ko ba dangi ba. Amma abin da ya shafi yi masa sadaka, ba wanda zai masa sadaka ya zanto an ba shi lada sai in ɗansa ne cikin sa. Domin ka'idar wa Allah sanin insani illa ma sa'a. Idan kai ibada ba a ɗauki ladan a ba wani, sai kai da kai ibada za a baka. To amma idan ɗa yayi a madadin ubansa, to ɗa ɗin kamar wani ɓangare ne na mallakar mahaifi. Da haka in yi kamar uban ne yayi, da haka za a ba shi lada, kamar yadda dalilan shari'a suka nuna haka.
ko uwa ko uwa.
Eh.
Salamu alaikum.
Na'am.
Dangane da lakawa mai ke da zai mutu kalmar shahada.
Eh.
Inda an kashe da makama a wannan lokacin da aka kira limaman musulmai da kuma kiristoci su lakawa wa ina yan fashi da makamin su ya.
Kalmar shahada. Eh. Ko dan fashi da makami za a kashe shi, aka kawo limami dan ya zo ya lakana masa kalmar shahada. Ya faɗa masa kalmar shahada kuma ya faɗe ta. Zai iya rabota da ita gobe kiyama. Amma abin nufi za ta hana za ta ture masa azaba? Na kisan kai da yayi, na kwatar dukiya da yayi? A'a, ba za su ture masa wannan ba. Ku fahimta shi haƙƙi ne biyu ne. Akwai haƙƙi na tsakaninka da Ubangiji. Mutumin da yayi zina ko ya sha giya ko ya sha wani kayan maye, haƙƙi ne tsakaninka da Ubangiji. Tuba da istighfari na sa a yafe wa mutum wannan laifin, dan haƙƙi ne baka yi wa kowa ta'addanci ba. Amma zubar da jinin wane, raba wane da rayuwarsa, ɗaukan dukiyar wane, ko da mutum zai yi istighfari sau miliyan, ya je aikin haji da umara, ya bayar da kujerar aikin haji da umara, bayan ya cuci wani, ya zalunci dukiyar wani, Ubangiji da Allah ba zai yafe masa ba. Sai wannan da ka zubar da jininsa ko ka ci dukiyarsa ya ce ya yafe tukuna. Da haka abin da kawai dan fashi zai amfana da shi da wannan kalmar shahada shine in da yana shirka yanta kankare masa shirka. In da yana waɗansu laifuka ya tuba yanzu ta kankare masa. A wannan fashi da makami Allah ba zalimin sarki ba ne, sai ya fitar da haƙƙin waɗannan bayi a gobe kiyama. Ko dai ya biya, ko ya yi wasiki a biya, ko ya nemi su ya sai masa tun yana da rai, to wannan shine sai ya samu tsira gobe kiyama. Amma ba haka ba sai an yi masa azaba gwargwadon wannan laifin nashi. Sai dai tunda abin ba kafirci ba ne ba zai dawo cikin wuta ba, amma za a yi masa azaba gwargwadon laifinsa. Inna Allah laysa bizallamin lil abid. Na'am.
Yawan samun masallata da mamaci yawan akan tsammana wajen yin mutum ya samu rahama ne da kuma
Eh. Wannan gaskiya ne, yawan mamaci, yawan masu sallah ga mamaci yana daga cikin abin da ake sa tsammanin ya sami rahama. To amma da sharadin su wannan masu sallah idan cikin su ba mai shirka, dukkan su masu tauhidi. Za mu zo kan hadisan akan wannan. Annabi ya ce dukkan mutumin da ya mutu aka samu mutum 40 waɗanda ba sa shirka suka yi masa sallah suka nemi ceton sa, Allah zai karɓa. Ba sallah ba, ko shaida ta gari aka bayar akan mutum. Akwai hadisin da yake nuna idan mutum ya mutu cikin makwabtansa aka samu gida huɗu suka ba da shaida ta gari akan sa, kai wani kan ai mutumin kirki ne, ga halartar jami'i, ga zumunci, idan an yi mutuwa yana nan, idan an yi suna zai zo, idan an yi haihuwa nake nufin zai zo ya taya murya, idan an yi suna zai zo. To kaga wannan ya samu shaida ta gari, to annabi ya ce zai shiga aljanna. Mutum huɗu, a ba na yi bayani ba, sai ta kuke haka ne. Da haka wannan taron masallata yana daga cikin abin da ke sa mutum ya rabauta ƙwarai da gaske. 40 zuwa abin da ya sama in dai suna masu tauhidi ne ba masu shirka ba, to tabbas Allah zai ba su cetonsa. Haka manzo Allah faɗa cikin hadisin Muslim.
Salamu alaikum. Yake magana a kan addu'a wa mutum mara.
Eh.
Idan an gama sallah cikin kabari mutum ya ke cewa ku roƙa wa ɗan uwan ku tabbata wa domin yanzu ana tambayar sa.
Eh.
Har wani mai littafi ya kawo sigan addu'a ɗin. Allahumma inna wajadna fadla da zuwa ƙarshen addu'o'i ne. Shi wannan ya tabbata.
A annabi ya kawo addu'ar a siga ta itlaq.
Bai kayyade mu da wani lafazi ba. Sai is'alu li akhikum, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Yace ku roƙa, ku nema masa gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa domin ya zaka ana tambayar. Wani da Hausa, wani da Fulatanci, wani da Yarbanci, wani da Larabci, dole bai da Larabci ko da wani yare Allah ya karɓa. Abin da ake buƙata, ya Allah masa gafara, ya Allah tabbatar da harshen sa wajen ansa tambaya, ya Allah masa gafara, ya Allah tabbatar da harshen sa. Shi kenan magana ta riga ta kare.
Ana kawo biyar.
Shi kenan kai ya ce dole sai wannan lafazin idan ya kawo shi haka.
Ana akwai biyar ne da ake ɗin shi kuma yana da asali a addini.
Wannan baya da asali. Bayan an binne mutum sai wani ya tsaya ce ku karanto kul wallahu uku ga wani damu, ku karanto la garja kun da ilahi a nan da ina anzalallahu. A'a, abin da ake cewa ku yi masa, ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshen sa. Wannan addu'ar kuma kowa zai da kansa, wani baya cewa mutane ku karanto kaza, ku karanto kaza, na ba da umarni. Yadda koyarwar sunna take, kowa ya da kansa, duk wanda ya riga gama ya tafi sa, ba sai ya jira sauran ba. Wannan shine koyarwar sunna. Kun fahimta da kyau? Yayin da za a tsaya a ce ku karanto kaza, ku karanto kaza, wanda ya zama bid'a kenan, falalan aiki ne wanda Allah bai rasa bai ba. Annabi abin da ke cewa ku roƙa masa gafara, ku roƙa masa Allah ta tabbatar da harshen shi kenan, sai kai ni in yi, kowa yi, wanda ya riga gama ya tafi sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya bayan an binne wani mutum yana ta roƙa masa gafara, ya Allah ka rahamce shi, Allah ka masa gafara, ka tabbata har tsawon tsayawar da a iya kwantar da raƙumi a soke shi a fede a raba nama. To ga shi idan bid'a suka zo, Fatiha da salatul Fatiha, kul huwallahu ga damu la karja kun da ilahi cikin minti biyar sai a ce ku yi la karja kun da ilahi, kafin ku ga la karja kun da ilahi an ba ku wani abu ya rabe mu 129, kafin ku yi 50 an ce ku waye kaza kaza kaza. Haka bid'a shi kawai barazana suke da lafazan ku yi kaza ku yi kaza, ai kuma kamar wasa, kamar wargi wallahi. Yasa babu garari da karan da ya hana musulmai fahimtar addini, ya hana su ci gaba irin bid'a. Saboda shi bid'a shine ka kama wani abu ne kana yi ko ba daga annabi yake ba. Hakan wani malami da ya kadan da ne ƙarfi, ka wahalar da kanka, ya baka tarbi mai tutoci da waye, ka wahalar da kanka kuma babu lada. Amma da zaran ka bi sunnar annabi cikin sauƙi al'amura suke tafiya.
Wannan wajen irin taɓar gaisuwar nan. Idan an zo ana irin taɓar gaisuwar nan ko mutum zai ce sai ba ka
Duk wanda ba ya cikin sunna. Kaga shi idan mutum ya rasu, wato abin da zan faɗa ina faɗa ne yadda yake a shari'ance ba al'adance ba. Idan mutum ya rasu, ga duk irin gatan da musulunci ya tsara, mun karanta su gudun hadisi yau. Kun ga dan Allah cikin abin da muka karanta zuwa inda muka tsaya yau, in an ci sa'a a cikin ana yin ɗaya cikin uku na abin da muka faɗa. Ga su ko duk hadisai ne. To kuma gobe za mu dora, ina jin sai mun yi darasi uku ko huɗu akan wannan babin kadai, wanda shine duk nassin hadisi ya tabbatar, ko ba a yin ko ɗaya sai waɗansu abubuwa daban. Kaga idan mutum ya mutu da ka'ida ga abubuwan da za a yi masa har zuwa inda muka tsaya. To bayan an riga an zo, za mu zo da za a yi masa sallah. Sallah ɗin nan gaba ɗayan ta addu'a ce. Abin duk sa addu'a ga wani idan ya masa gata. Ana gama sai a ɗauke shi a binne shi. Ana zuwa aka binne shi kuma za a tsaya a masa addu'a. Ku duba tsawon lokacin da annabi ya tsaya. Minti nawa ake buƙata wajen a zo a kwantar da raƙumi a yanka a fede a raba nama? A taƙaice awa ɗaya. Kuma haka fa annabi sai yana yi wa mutum addu'a a wajen kabarin. A ina aka taɓa zama da ka aka kwata? Duk abin da ake karanta la tarja kun da ilahi, kafin ka tsara la tarja kun ya na ɗibo 129, kafin ka yi 30 kaza kaza, ana ta faɗin abu kawai haka ba a ya ta. To lokacin da aka je aka binne mutum, aka tsaya tsawon wannan addu'ar minti 30 ne, 40 ne, wancan yayi 50, wancan yayi awa ɗaya da rabi, wancan yayi kaza, duk wanda ya gama ya tafi sa. To tun daga cikin makabarta ake wa shi wanda aka wa mutuwa jaje ta'aziyya. To wannan ta'aziyya dama ita kalmar ta'aziyya a larabci shine bayar da haƙuri. To wajen bayar da haƙuri ɗin nan ba kayyade ka da wani lafazi cewa tilas shi zaka faɗa ba, amma ya tabbata annabi na cewa wani inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, ko na maka mutaka ita abin da Allah ya karɓa nashi ne, abin da ma ya bayar nashi ne. Kowane irin abu a wurin Allah yana da iyaka kai tafiya sananniya. Da haka kai haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe ka da shi na rashi, kuma ka nemi lada wurin Allah. Kai in kana haƙuri sai a baka lada. Wani lokacin annabi kan cewa azzama Allahu ajrakum, Allah ya girmama ladanku, ma'ana bisa ga mai haƙuri da juriya. Dama duk lafazin da za ka yi amfani da shi da ke nuna bayar da haƙuri ga wani shi ne ake kira da sunan ta'aziyya. To za ka masa ta'aziyya a makabarta, in ka masa shi kenan, in baka masa ba sai ka biyo shi gida, in ka same shi ka masa shi kenan, in baka same shi ba ya tafi kasuwa, ka je ka bi shi kasuwa kai masa, in baka same shi ba ka je masallaci sun sallah an gama sallah ka tare shi kai masa. Wannan shine sunna. Amma shi kanshi gidan a dawo a zauna fa shari'a ba sai a dawo a zauna ba.
Wannan kwana uku da ake ba dawa ce, shari'a ba ta ce haka ba. Shi ne yanzu yau idan wani mahaifinsa ko ɗan uwansa ya rasu bai yi wannan zaman da makoki ba, mutan za su iya kafirta shi. Wannan lamaru da za su gama gobe Fir'auna Fir'auna ga. To amma dan Allah ga matar Abu Talha zai fita kasuwa, ɗansa ba ya da lafiya. Shi ya san yana cikin halin kakan kai. Yana fita ɗan ya mutu. Da matar ta tabbatar ɗan ya mutu, ta ɗauke shi, ta tunkuɗe shi, sai kaza sai kaza, ta sai tun lokacin da mijin zai dawo daga kasuwa, ta tanada abinci, ta tanada abin sha, ta yi wanka, ta yi ado. Irin adon da duk mutumin da ya gama cikin wannan halin zai sha'awarta. Ya shigo gida, yaya yaro ya ji da jiki? Ta ce huwa askanu mimma kana. Natsuwarsa ta yanzu ta fita da dukkan wanda ya mutu kan ai natsuwa ta zo ta ƙarshe kenan, ba mutu ko ɗaya kenan, inda da yana mutu yanzu baya yi. Kaga sai masa sayan magana. Shi ke ne kwantar da hankalinsa, ta kawo abinci ya ci, ta kawo abinci ya sha, sai masa rausaya da har sai da ya sha'awarta. Ya kusance ta a wannan daren, a wannan lokacin ya kusance ta. Bayan ya kammala sai take magana da shi cewa shin yanzu idan mutanen wani gida suka baka aro na wani abu, kaddara ko lariya ko gatari ko sunguru ko me aka baka aro, sai ka amfani da kayan aron, sai mai shi ya zo ya karɓa, in ya zo karɓa zaka ji ciwo, ya ce ni mutum ciwo sai ce to sai ka nemi lada a wurin Allah, aro da ya baka na ya karɓa kayan. Wannan fa sahabiya ce, a zamanin annabi aka yi wannan. Ai yanzu ko da ba ta da kuka sai ta aro kuka ta yi. Idan ya yi ta ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza. Dole sai ta aro kuka. Dan girman Allah lokacin annabi aka yi wannan. Da annabi ya samu labari ya ce a arrastum laila, a daren jiya kun yi angwanci, ma'ana ka kusance ta? Sai eh. Annabi roki Allah ya samu albarka cikin wannan daren. Allah ya canja musu da wani dan da ya fi wancan. Sakamakon wannan dan da aka canja musu da aka samu gaggar mara da Qur'ani 10. Sakamakon wancan hakurin guda ɗaya. Wannan hadisi yana nan a cikin Riyadus Salihin. Ba sai ka je nesa ba. An taro maka duk an kawo maka. To duk abin da ke sa mu shiga cikin wahala, gina abu akan al'ada ko mu kasa bari. Gina bidiyoyi kuma a kasa bari. Shi Iblis shi yasa ba abin da yake so mutum ya yi, a abin da wanda yake cewa Sufyan al-Thawri ko Sufyan ibn Uyayna ya ce al-bid'atu ahabbu ila Iblis min al-ma'siyah. لأن المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها. Yace shedan ya fi son ka aikata bid'a sama da aikin sabo. Yace domin duk mai aikin sabo yana shan giya ko yana ta ko yana zina, ya san barna yake, sai ya koye ma yake. Sanin sa cewa barna ne da ji a jikin sa cewa ba da yake wannan shi zai jagorance shi zuwa ga ya tuba. Amma mai bid'a ko baya iya tuba yake saboda baya da barna yake. Sai ya zo masallaci ma zai. To mutumin da sai ya je masallaci zai abu kaga ya mai da abin aboki. Ina sa ranar tuba. To waɗannan al'amura dukkan su sai a hankali a hankali. Kullum mu kalli abin da yawan sa mu rinka sassabe kaɗan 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 har a zo a daina gaba ɗaya. Amma dai yaƙar bid'a ke fi kuma wahala, musamman a cikin wuraren da bid'a ke kanta. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ina ganin sai mu yi haƙuri haka. Kuma akwai wani sanarwa ne kuma?
Abin da muka samu ne a wannan neman taimakon.
Yan uwa suna ba da rahoton cewa abin da suka samu a wannan neman taimakon na yanzu ₦1,469. Allah ya saka wa kowa da alkhairi bisa ga niyyarsa. A gaskiya wannan yunkuri ni yana ƙara mun ƙwarin gwiwa ne ƙwarai da gaske wajen karatu. Saboda wannan na nuna sha'awar yan uwa da kuma san taimakekeniya wajen aikin alkhairi. Kuma ina fatan ayyukan mu su faɗaɗa har su wuce iyakacin nan gurin. Dan idan ayyuka suka faɗaɗa za su fi wannan ƙarfi. Amma kowane abu ana bin shi ne da matattakala. Wannan sha'awar karatu ko yace ita take baiwa shi ne karantarwa ƙwarin gwiwa a cikinsa. Kila waɗansu da yawa ba su sani ba, kusan duka bai fi sati biyu ba, waɗansu daga cikin masu halartar wannan darasi suka haɗu wajen su 10 suka je Kano suka kai mun ziyara sakamakon wata rasuwa da aka yi mun da kuma duba hajiya da bata da lafiya dan ta yi jiya a Kano. To gaskiya wannan ya bani ji a jikina ƙwarai, abin ya yi mun tasiri a zuciyata. Ba kuma ni kadai ba, hata yan uwa da muke tare da su Dr. Ahmad, Malam Abdulwahab da sauransu. Allah saka kowa da alkhairi bisa ga niyyar ta gari. Kuma Allah madaukakin sarki ya dawo da mu kan ayyuka makamantan waɗannan. Allah ya taimaka mana. Sai gobe kenan idan Allah ya kai. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi. Wanda suke zuwa karatun safe an fara tun daga yau.